Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni sunana Usman Sallama Dako, ɗan Sallama Dako, jikan Aminu Shamakin Ɗan Rimi. An haife ni a gidan sarki kamar yadda aka haifi mahaifina a gidan sarki. Amma jiya da yamma koko da safe na taho nan gidan Nasarawa, sai mai unguwar Ƙwaro ya mun waya cewa su Shamaki sun ce a sanar da ni duk wani mai zuwa gidan Nasarawa yana ɗaukar rawani ya fito daga Ƙwaro, to sarki baya son zamansa a nan gidan sarki, gidan Rumfa, inda gidajen iyayenmu suke. Bayan na koma da yamma, na fito daga gida, na zo na yi sallar la'asar, kan na koma sai na tarar sai matar gidan ta yi min waya tana kuka, tana kar in dawo gida, kar in dawo gida, ga wasu sun zo da makamai suna ɓaɓɓalle ƙofa, sun hau kan saman rufin suna ciccire kwano. Sai zan shigo, tana kuka tana kar in shigo. To abin da ban gane ba nan, ni bawan sarki ne, ba na huce kaddara ta ta bautar sarki, tunda haka Allah ya kaddara mu. Amma kamar su da suke ganin kamar su ne shugabanninmu, Shamaki, Sallama, Ɗari, su ne dai manya a gidan, ba su da tarihi ne? A tun daga Sarkin Kano Abbas ake yin ƙiyayyar bawan sarki ya ƙi sarki. Su je su duba gidan Sarkin Hatsi, akwai yaron gidan Sarkin Hatsi, shi Abbas ya sani. Don haka da Sarkin Kano Usman ya zo, baya tare da Sarkin Kano Usman. Idan an fito za a yi hawa ta Ƙofar Kudu, zai tsaya ya ce da Sarkin Hatsi, "Allah ya dawo da kai lafiya." Gashi yana cikin banga-bangar sarki, kuma ya goranta cewa Sarkin Kano Usman da wakansa cukul da ƙarfi yake faɗa, ana jinsa zai faɗa. Amma ina ruwan sarki da shi? Ba abin da ya haɗa shi da sarki. Kuma in ka dawo lokacin marigayi Sarkin Kano Ado, a cikin Shamaki, a cikin Shamaki Majasin ya zage shi. Ba bawan sarki ba ne, ba gidansa ba ne, ba shi ne sarkin ba. Kawai ya ce a kulan masa da doki, kira sunan mijin mahaifiyarsa, ice a kirawo shi, shi mana ya zo ya kula da dokin. Ai zagi ne. Me ya yi masa? Ba mu mun taɓa zagin Sarki Sunusin zai wuce akan hanya? Idan dai sarki ne shi, ya yadda sarki ne, su sun yadda bayan sarki ne, ya kamata su san wannan tarihin. Ba wai wani abu bane sabo. Ƙaddarar Allah ce ka so mutum a ranka, kowa da wanda yake so. Mun sani, mun rayu a gidan sarki, mun yi aiki a gidan sarki, har Sarkin Kano Ado ya rasu, Allah ya gafarta masa, akwai waɗanda ba sa zuwa su gaishe shi, don mun san su. Me ya yi musu? Ina ruwan sama da su? Sai mu za a yi wa tozarci da iyalanmu da 'ya'yanmu a gida, a zo ana ɗaye mana rufin kwano, ana rusa mana garu saboda mu ba mutane ba ne. To gidan da ya rusa, ni na san sanda ba katangar, wannan katangar babu ita, Sarkin Kano Ado ne ya kawo ta. Wannan katangar ta kewaye mu, muka koma muna daga cikin gidan sarki. Kuma filin gidan da suka ce in tashi daga gidan, Sarkin Kano Ado ko bai isa kyautar fili ba, shi ya ba wa mahaifina fili ne, kududdufi ne gurin. Wanda yake hannun haguna shi aka ba wa Ɗan Rimi Shehu, wanda yake hannuna na dama shi ne aka ba wa Hajiya Kudu, wacce take kwarkwarar Sarkin Kano marigayi Halifa Galadiman Kano, Allah ya ji kansa, Tijjani Hashim, shi ya gina mata gurin. Mu muka tara bulan ginin gidanmu, bulo 1000. Na san sanda mahaifina ya aje bulo 1000, sannan Ɗan Kabo yana da gidan yin bulo. Daga gidan yin bulan Ɗan Kabo aka kawo bulullukan aka tara a nan gurin. Amma mutane ba su san girman Allah ba. Shi yana da'awar malami ne, shi zai hau kan mumbari ya yi huɗu ba, bai san menene hakkin mutum ba. Ai shi ko kafiri ba za ka yi wa wannan ba, ba musulmi ɗan uwanka ba. Ai musulmai ne mu. Kuma sanda mu aka kama mu, aka kamo kakanninmu, ba kafirai aka kamo su ba, aka kawo su gidan sarki. Kakana ya mutu 1949, mahaifina ya mutu 1995. In ka ƙirga, ya mutu yana da shekara 88, yau shekara kusan 30 da wani abu.
Ɗari yayye da a nan aka haife shi, cibiyarsa a nan gidan take. Ni a nan aka haife ni, to ba ni da gadon gidan ne? Ni ma bawan gidan ne ni, ina da gado a gidan. Balle shi da ba cibiyarsa ce a gidan ba, daga shi har Shamakin ba wanda cibiyarsu take a gidan, har Sallama ba wanda cibiyarsu take a gidan. Mun san kowa, mun san yadda kowa ya zo gidan. Babu wanda ba a taimaka ba, babu wanda Sarkin Kano Ado bai taimaka ba. Yana can yana yawon banzansa. Mun san dalilin da ya sa ya yi masa shamakin shi, mun san dalilin da ya sa aka ɗauko shi aka yi masa zagi. A gidanmu ya yi shara shi Sallama, a gidanmu ya kwashi kashin dokin gidanmu, na sani. Ya yi cusa a gidanmu, na sani. To kuma gani yake yi mu ne banzaye a gidan, su ne mutane. Ya kamata su sani akwai Allah, kuma akwai lokaci, kuma wanda muke tare da shi sai dai su yanka mu a kansa. Ba za mu fasa binsa ba, ba za mu fasa soyayyarsa ba, kuma mun yarda iyayensa sun mai da mu iyaye, sun mai da mu mutane. Don haka muna tare da shi. Idan zai tafi ya zama tsumma, mu za mu zama kwarkwata, insha Allah.